Birnin Kano. Wasu rahotanni ne ke bayyana yadda wata dattijuwa almajira ta cin masa'i, aka kuma tsinci gawarta yashe ƙarƙashin gada. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Taska ta jiyo cewar mahukunta da masu kishin jihar Kano sun fara kokawa da matsalar mutanen da suka mayar da ƙarƙashin gadojin cikin birnin Kano makwanci tun bayan da gwamnatin jihar ta Kano ta yau ta kammala aikin haskaka titunan birnin Kano da fitilu, wanda a waje ɗaya samuwar hasken ya sa a kowane dare ake ganin hauhawar yawan mutanen da ke yin amfani da duhu suna mayar da ƙarƙashin gadojin na Kano wuraren rayuwarsu ta yau da kullum. Ko baya ga nan, an gano ɗaruruwan yaran da suka rasa galibu da kuma tsofaffin almajirai ne ke rayuwa a ƙarƙashin gadojin ba tare da sanin illar yin hakan ba. Da yake kuma idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi. Da yammacin Lahadin nan ne aka yi aune da gawar wata tsohuwar almajira can a ƙasan gadar Ƙofar Nasarawa da ke yankin ƙaramar hukumar Birni a cikin Kano. A cewar mutanen da suka fara ganin gawar baiwar Allah ya sha ƙarƙashin gadar, ganin dattijuwar ya sa su tuntuɓar ofishin 'yan sanda na Kwalli domin ɗaukar mataki a hukumance.
Sunana Muzammil Musa Ali, ba ta da lafiya ne kuma ta Allah da ya karɓi rayuwa.
A nan ƙarƙashin gada?
Na?
A nan ƙarƙashin gada ke?
Eh, a nan ƙarƙashin gada ne. Ɗazu ɗazu nan ko minti 10 ba a nan.
Yanzu menene abin da ke faruwa a haka?
Yanzu haka an sanar da 'yan sanda, 'yan sanda sun ce sai an sanar da mai unguwa.
A cewar sarkin Ƙofar Nasarawa da yake shaida wa wakilin Taska Sani Muhammad Suleiman Hotoro, ya tabbatar da cewar an iske gawar baiwar Allah, daga bisani kuma aka ɗauki matakin hukuma, wanda a ƙarshe aka je aka bizne ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar.
Abin da ya faru, bayan mun yi sallar magariba, sai da sako ya same ni cewa akwai wata almajira a nan rawun na Ƙofar Nasara gidan Murtala wanda ke ƙarƙashin gada, Allah ya yi wata almajira rasuwa. To akwai ɗan sanda a nan, to daidai wannan ofis ɗin a nan aka tsayar da ni da ita. Sannan likita ya fito, ya fito zai tabbatar da rasuwarta, ya tabbatar da rasuwarta, saboda kamar ka ɗauko ta muka dawo da ita, na shiga da ita gidana, ta kwana a gida. Da ta kwana a gida, saboda haka aka yi mata wanka, aka samo likafani, aka haɗa ko aka waje. Mu dai a nan ba mu san inda take ba, ba mu san kuma daga inda take ba.
To ya Allah ka kiyaye gaba, ka sa kuma matakin hukuma ya yi tasiri dangane da matsalar. Aliyu Halilu Ahmed Getso a Taskar Labarai.
Aliyu, Allah ya ji kan musulmi ya kuma kyauta namu zuwan.